A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon namu. A bidiyon mu ne, insha Allah, zai mana bayani akan menene Bitcoin, yaya ake, ko kuma menene cikakkiyar hanyar da ake bi a samu kuɗi da irin waɗannan coins baki ɗayansu a duniya. Don haka idan ka taɓa jin labarin Bitcoin, ko kuma abokananka suna yi, ko kuma kana jin labarinsa dai a social media da sauran gurare, ko kuma dama kana sha'awar farawa, so insha Allah wannan YouTube channel ɗin ta sha alƙawarin cewa, insha Allah wannan YouTube channel ɗin ta muku alƙawarin cewa za ta fara bidiyoyi da ya shafi akan menene harkan cryptocurrency daga farkonsa, wato idan har baka taɓa yin harkan ba. So insha Allah ka bi wannan channel ɗin, za mu fara yi muku bidiyoyi akan yaya za ka yi ka fara wannan harkan da kanka ba tare da ka nemi wani ya koya maka ba, ko kuma ba tare da ka je wani makaranta. Ko da yake dai akwai makarantar Bitcoin da ake yi a Kano da sauran gurare. So amma insha Allah in dai har kana bin wannan channel ɗin, za mu koyar da kai ta hanyar YouTube ma, sannan za ka koya kuma za ka koyar da wani bi iznillahi ta'ala. A da farko za mu fara da farishi da abin da ake cewa tarihin wannan kuɗi na intanet. A farko za mu fara da bayani akan menene shi kansa wannan Bitcoin ɗin. A Bitcoin, tarihin Bitcoin dai ya nuna kuɗi ne na Bitcoin, kuɗi ne na intanet wanda ya bayyana mana a wannan duniyar da muke ciki a wannan zamani, wanda kuma gashi nan duniya tana alaman juya kansa gaba ɗaya. A shekarar 2009 wata ƙungiya da ake ce musu Satoshi Nakamoto, wanda su ne suka ƙirƙiri wannan Bitcoin ne, wannan kuɗi na intanet, wato Bitcoin ga kuɗi na farko kenan na intanet. Su suka ƙirƙiri wannan kuɗi, sannan kuma har a yanzu cewa ba a san su waye su ba, duk da cewa sun ɓoye kansu, wanda duk wanda zai baka tarihin Bitcoin, insha Allah zai maka wannan bayanin cewa Satoshi Nakamoto su ne suka ƙirƙira. Wani zai ce maka ai Satoshi Nakamoto mutum ɗaya ne, wani kuma zai iya ce maka ai ƙungiya ne. So amma gaskiya mafi ingancin labari dai ƙungiya ce ta Satoshi Nakamoto, saboda su ne suka ƙirƙiri wannan coin ɗin. So sun ɓoye kansu ne saboda wasu dalilai, ganin cewa kun san dai duk abin da ya shafi kuɗi a duniya za ku kalli yana under government ne, government ne suke rule ɗinsa. So amma kun ga wannan decentralized ne, wannan kuɗi ne wanda babu wata government da ta isa ta yi ruling ɗinsa. So kun ga dole ne wannan dalilan ya sa masu ɓoye kansu, saboda sun ƙirƙiro abin da zai zo ya kafaɗa da kafaɗa da wani iko na ɓangare na gwamnatin duniya. Dole su ɓoye kansu, saboda in ba haka ba za su iya fuskantar matsala. So wayannan ƙungiyoyi da suka ƙirƙiri abin da ake cewa Bitcoin, ma'ana kuɗin intanet. Bitcoin za mu iya cewa shine kuɗi na intanet na farko da aka fara amfani da shi a duniya, amma bayansa an ƙirƙiri wasu daban-daban daban-daban waɗanda bayansa suna nan kuma ana amfani da su, waɗanda kuma suna da kyau, ba wai ba su da kyau ba, su dai kawai sunansu bai ɗaga ba ne kamar yadda na Bitcoin ya yi suna. So wannan kuma ya samo asali ne na duk wani al'ada na abu idan ya fito, wannan abun da ya fara fitowa kun san cewa shi zai fi komai suna a cikin wannan harka. Yanzu inda za mu yi misali da irin currency da muke amfani da su a duniya, kamar irin su dala, su euro, su pound, su sefa, su naira, za ku ga cewa a ɓangarori na duniya daban-daban kowane ƙasa tana amfani da nata currency. So amma kuma za ku ga cewa currency dala da euro sun fi kowane kuɗi a duniya suna. Dalilin menene? Kusan za a ce su ne uwa maba da mama. Za ka ga in ka riƙe dala babu ƙasar da za ka sauka baka sai kaya da ita ba. So amma kaga sauran kuɗaɗe ma ba wai hakan ya nuna cewa tunda dan ba su suna ba su da kyau ba. Za ka ga ana karɓan su kowace ƙasa. Ka ɗauki kuɗin ƙasar ka je ka, insha Allah sai dai za a iya ce maka ba za a karɓa ba a ƙananan shaguna, amma da ka je bankunan su za su karɓa, za su canja maka, iyakaci su duba adadin value ɗin kuɗinka da nasu na ƙasar su. So kaga it mean ba wai iya dola da euro ba ne kuɗi a duniya, za ga ana karɓan wasu kuɗaɗe a kowane sassa na duniya. To haka shi ma Bitcoin, bayan shi akwai cryptocurrency irin su Dogecoin, Litecoin, BNB, Ethereum, Dashcoin, Ripple, duk ga su nan, da ma sabbi sabbin fitowa irin su Shiba, su Kishu da sauransu dai, ga su nan duka ana amfani da su a harkar cryptocurrency. Za ga kuma har ana saye da sayarwa da su a ƙasashen Turai. Duk da cewa mu ma yanzu a Najeriya abin ya samu karɓuwa, za ka kalli mutanen da suke harkar cryptocurrency suna nan da yawa a cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Mu kaddara maka ma yanzu ita kanta Najeriya suna ƙoƙarin fidda currency nasu wanda za a yi amfani da shi, wanda ba kuɗi ne za a riƙe ba, wanda shi ma salo ne na Bitcoin za a yi amfani da shi, wanda Najeriya ita ce za ta.
Fitar da shi, wato mai suna e-naira. Idan ba ku manta ba, har sun saka a newspaper da waye-waye, sun ƙirƙiri design ɗinsa da yadda za a yi amfani da shi, har ma suke saka doka akan cewa in aka fara amfani da shi, idan aka kawo maka shago, in ka ƙi karɓa, mutumin nan zai iya kai ka ƙara kuma za a hukunta ka kan wannan. So dan uwa, wannan hanyar bidiyo ne insha Allah da zai maka bayani akan menene Bitcoin. Sannan kuma to amma a yanzu idan za mu misali a wannan lokaci da muke ciki, za ka kalli a Najeriya ba a karɓi abun sosai ba. So amma abu ne wanda mai future mai kyau, wanda kacokan kusan hada-hada na kuɗi na duniya zai iya komawa kansa nan gaba, ganin yadda abin yake ta ƙara samun hauhawa da kuma ci gaba. So dan uwa, wannan bidiyon mu ne insha Allah, wannan shine dan takaitaccen bayani da za mu maka akan Bitcoin. Sannan idan kana neman ƙarin bayani, insha Allah ka ci gaba da bibiyan wannan channel din, zaka dinga ganin abubuwan da suka shafi harkan cryptocurrency. Sannan kuma insha Allah wannan channel ta muku alƙawarin bidiyoyi da suka shafi technology, kamar irin social media da sauransu. In Allah da akwai bidiyoyi da za mu dinga muku daban-daban a kansu. So idan muka ce social media, kowa dai ya san kamar irin su Facebook, YouTube, WhatsApp, Instagram da sauran kafafe na yada na social media. So na san insha Allah wayannan bidiyoyi za su ƙayatar da kai, sannan kuma za su burge ka. Bidiyoyi ne wanda za mu yi akan yadda za ka yi ka sarrafa WhatsApp naka, Facebook naka, ko in ya baka matsala ga yadda za ka yi ka gyara, ko kuma in sun sake sabon update wanda baka san shi ba, za mu maka bidiyo insha Allah mu nuna maka wannan abun update din yadda ake amfani da shi. Sannan kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, insha Allah ina so san da ku cewa wannan bidiyon za mu nuna ingantaccen method ɗin da za ka bi ka buɗe Gmail account naka, saboda kun san Gmail kusan shine kanwa uwar gami a duk wani harkan abin da ya shafi social media. Saboda shi Gmail yanzu a kaddara ma kana amfani da shi amma baka san amfaninsa ba, kama daga makaranta da sauransu, za ga ana buƙatar address na Gmail ɗin mutum ta yadda za a dinga tura masa wani bayanai da sauransu. So ko da Facebook kake amfani da shi a Gmail, a social media, ko kuma WhatsApp kaɗai, so gaskiya suna da buƙatar ka buɗe Gmail ka ajiye, saboda yanzu haka WhatsApp da kansa akwai lokacin da za a iya maka banning ɗinsa, ka shiga cikin WhatsApp naka, ko misali expire, ko kuma ka canja waya, in ka sauke wani ka zo sa number ka, sai ka ga an rubuta maka "Your WhatsApp number is banned." So already sun yi maka banning ɗinsa ne. Wannan matsalan tana faruwa da mutane daban-daban, wanda ni kaina ta taɓa faruwa da ni. So idan har wannan matsalan ta faru da kai, insha Allah akwai bidiyoyi da zamu yi yanda zaka warware wannan matsala. So already wannan Gmail ne, hanya zamu nuna muku cikakken hanyar yadda za ka yi ka buɗe Gmail account a cikin wannan bidiyon insha Allah. So Gmail dai kun san shine kanwa uwar gami. In dai baka da Gmail, sauran social media ma wasu ma ba za ka iya buɗe su ba. So amma wasu za ka buɗe su ko ba Gmail, sai dai wani abun idan ya tashi dole za su buƙaci Gmail ɗinka kafin su saita maka account ɗinka. Kamar misali irin a ce haka sun sa ka a gaba na misali account naka na Facebook ko na Twitter. So za ka ga idan an yi ƙoƙarin yin hacking ko kuma an dakatar maka da wani ɓangare na account ɗinka wanda baka saka amfani da shi ba, za ka ga akwai gurin da ake zuwa a kai ƙorafi a wannan ita social media, muƙaddara Facebook. Za ka ga akwai gurin da za ka je kai musu ƙorafi, ko WhatsApp. So za ka ga za su ce maka da farko ka tura musu Gmail account ɗinka, za su tambaye ka Gmail address ɗinka. So ka ga baka da Gmail, ire-iren wayannan matsalolin in suka faru da kai, bayan da za a yi ka solve su. So dan waƙa biyo mutum daga farko har ƙarshen wannan bidiyon, za mu nuna maka yadda za ka yi ka buɗe Gmail naka insha Allah da ingantaccen hanya. Ko da kana da Gmail, insha Allah ka yi ƙoƙarin ganin wannan method ɗin, saboda shine method mafi inganci da ya kamata a ce muna buɗe Gmail ɗinmu da shi. Ko da kana da Gmail, insha Allah in ka ga wannan method ɗin, ko wani zaka iya buɗe masa Gmail ta wannan method ɗin mai kyau insha Allah. So da farko yanzu dai gani a fuskan wayana, zan je in buɗe abin da ake cewa data na. So da na buɗe data na dai, abin da zan fara yi, so mafi inganci dai kowa dai ya san dai kusan kowace waya tana ɗauke da wannan application na Gmail. Za ku kalli kamar gashi nan. So kusan kowace Android phone za ka ga tana ɗauke da wannan application. So za ka iya bi ta cikin sa ka fara buɗe Gmail in baka da shi. Da ka buɗe shi, zai nuna maka wannan fuska kamar haka. So da ya nuna maka wannan fuska kamar haka, to it is mean babu wani account na Gmail a kai. So zaka danna abun da aka rubuta "Got it" ɗin nan ne. So da ka nuna, zai iya nuna maka guri kamar haka. So kun gani na yi adding na wani Gmail nawa a kai. So amma wannan zan buɗe sabon Gmail ne. So da haka zan shiga add another email address. So in na taɓa shi, zai nuna mun fuska guri kamar haka, sai in zaɓi Google. So da ya taɓa Google, shi ma zai kawo ni guri kamar haka, zai ɗan yi searching.
To da ya nuna maka guri kamar haka, Dan uwa, kun ga nan gurin ya nuna mana email or phone number. So abin da za mu yi a nan shine za mu kirkiri sabo ne, ba za mu yi login din tsoho ba ne. So tunda sabo za mu kirkira, za ku ga daga ƙasa ga wani guri a rubuta "create account". So za mu shiga gurin ne kai tsaye. So da mun shiga gurin kai tsaye, zai nuna mana guri haka, "For myself to manage my business". So za ka danna "for myself" ne, sai ka danna a kanka. So wannan shine hanyar da zaka kirkira na kanka da kanka. In a wani ne ma shi zaka danna mishi "for myself" din shi. So nan gurin da farko zaka rubuta first name naka ne, nan kuma second name. So dan uwa, muna baka shawaran kai amfani da asalin sunan da kake amfani da shi a government ko makaranta da sauransu. So yanzu gashi kamar yadda kuke gani, na rubuta first name nawa, sannan kuma na rubuta musu last name nawa. So abu na gaba da zamu yi a nan shine zamu danna next, gurin da aka rubuta next nan. So zamu yi ticking nashi. So da mun dawo nan gurin, za su ce mana mu saka musu abin da ake cewa basic information, wato ma'ana date of birth namu da kuma ne mace ne ko gender, wato mace ko namiji. So da farko za mu ɗauka month, za mu saka, misali za ka saka watan da aka haife ka, za ka saka musu, muƙaddara yanzu bari mu ɗau January. So sannan za ka saka musu a watan yana kwana nawa kenan aka haife ka. Misali za mu iya cewa 1 ga wata aka haife ni. So idan muka zo shekara kuma yi kenan, so za mu saka shi ma, sai mu ce 1995. Ok, 1995. To za mu saka musu year kenan. So wannan shine za ka saka farko, za ka saka wata, sai kuma kwanan wata, sai shekara. So sai kuma nan za ka zo ka taɓa, za ka taɓa wannan ɗan gurin da ka ga ɗan alaman arrow da ya ɗan kalli ƙasan nan. So shi za ka taɓa, zai nuna maka gender. So da ya nuna maka gender, za ka ganin gashi na ya saka female, nan kuma male, nan kuma rather not say. So custom. So nan dai abin da ake nufi, na farkon nan in kai mace ne za ka taɓa shi, na biyu nan kuma in kai namiji ne za ka taɓa. So yanzu bari mu zaɓi male, shine alamar namiji, sai mu danna next. So da mun danna next, zai kawo mu guri kamar haka. So a nan gurin zai ce mana mu saka masa adireshin da za mu yi amfani da shi. Misali sun da kun ga na saka farkon sunana a can, so yanzu zan sake zan yi amfani da shi. So amma kai zaka iya amfani da sunan da ka ga dama. So yanzu zan saka musu Yakubu Salisu. So already, amma ban da gap a gurin nan. So in ka fara rubuta ma, sai ko da ya baka gap, zaka dawo ka haɗe shi, banda gap, haka ake rubuta shi. So da ka rubuta shi, so muna baka shawaran kai amfani da wani number a ƙarshe, misali ƙarshen number ka ko farkon number ka. Yanzu bari mu saka 95. So da yanzu kun ga yadda muka saka, mun saka farkon suna da second name, sannan kuma mun saka ƙarshen number wayan mu. So da ka saka abin da zaka rubuta a nan kawai, da ka saka wannan abin kawai zaka danna sending ne. Ku kula, duk abin da ka rubuta a nan shine address na Gmail ɗinka da kai da za ka yi amfani da shi. So ya zama na ka saka sunanka saboda Gmail address ɗinka kada ka manta shi a duk rintsi, ka san menene Gmail address ɗinka. Sannan kuma bayan ka sa sunan, ka san number da ka sa ɗin za ka iya riƙe ta. To sai ka amfani da ƙarshen number wayanka, ta yadda da ka saka sunanka na Gmail, da ka zo rubuta sunan, ma'ana ka zo rubuta Gmail address naka ma wani ko kuma a wani makaranta ko wani abu dai, so za ka ga za ka tuna ai sunanka ka sa, sai kuma ƙarshen number wayanka, sai ka danna next kawai. So da mun danna next, okay, sun ce mana wannan username din ana amfani da shi, akwai Gmail da yake amfani da shi. So kaga za mu iya canja phone number din kawai, kawai iya number za mu canja, sai mu saka 5 ɗin nan mu gani. So idan ya nuna maka irin wannan sunan, ranka da idan ya nuna maka irin wannan "that username is taken to try to another", so zaka iya canja kawai iya number da ka sa din ka canja, misali kai amfani da ƙwaya ɗaya. So yanzu wannan number ma, wannan ma sun ce mana akwai Gmail da ake amfani da shi. So za mu ƙara musu, sai mu ƙara mu sa number, sai mu ƙara mu saka ƙarshen number wayan mu guda huɗu. Za mu iya saka musu 44 misali haka, sai mu saka 95. So tunda kun ga mun ƙara number, zai iya yiwa difference, sai mu danna next shi ma mu gani. So za ku ga wannan wanda muka sa din babu wani Gmail da yake amfani da shi a duniya. So yanzu za mu yi creating abin da ake cewa password. So dan wa, password ɗin nan abin da ake so za ku kalli a nan, gashi nan abin da suka rubuta. Za ku kalli sun rubuta "create strong password". Za ku kalli a nan gurin. So suka ce "create strong password with a maximum of letters, numbers and symbols". So za ku ga duk wani abin da nake karanta muku shine gashi na rubuce. So abin da suka rubuta nan shine dokan wannan password din, ana so ka fara da kuma letter, wato alphabet, sai kuma number da kuma number da kuma and symbols, wato da kuma alamar sign. So yanzu abin da suke nufi da alphabet nan, zaka fara da babban baki ne. Idan keyboard ɗinka yana haka a ƙananan baki, zaka taɓa arrow ɗin ya dawo manyan baki, sai ka fara, misali sai in saka sunana a matsayin security na. So daga ƙarshe sai ka sa number ɗin da suka ce, tunda sun ce akwai numbers, Wato numbers ba ma guda ɗaya ba kenan, and kuma symbol, sannan alamar sign. So yanzu number bari mu saka musu, sai mu saka musu misali, sai mu saka 35. So kun ga mun saka alamar number da suka ce, sai kuma symbols. So symbol kuma ana nufin wa'annan yan alamun nan na at, hash, sign, minus, plus da kuma flash ɗin nan da kuma alamar question mark. Duk wanda ka sa a nan ko star duka yayi. So yanzu za mu ɗauka alamar at, sai mu sa musu, sai mu danna next. So wannan shine strong password. Duk inda ake son password, jama'a, yana da kyau ku kula, ana son farko ka fara da babban baki, sannan sai ka saka ƙananan baki. In ka saka ƙananan baki, sai ka zo ka saka number. In ka saka number, so ana son alamar sign ɗaya daga cikin wayannan alamun ka dinga amfani da shi. So wannan shine strong password da ake buƙata a duk wani social media. So irin wannan password din gaskiya yana yi wa hackers wahala su yi maka hacking din account ɗinka in dai da ire-iren wayannan password din kake amfani. So da mun saka password namu a nan, za mu danna next. So da mun danna next, sai mu dan jira shi. So da mun jira shi a nan, zai buƙaci mu saka numban wayar da za ta mallaki wannan Gmail ɗin. Ma'ana Gmail ɗin nan zai yi amfani da wannan number ne, saboda duk sanda aka zo buɗe wannan Gmail ɗin, dole sai da wannan number. In ba wannan number, dan uwa, ba za ka iya buɗe wannan Gmail ɗin ba. So muna baka shawarar number da za ka sa musu a nan, ka saka number da kai kai register at least da kanka. Ma'ana lokacin da aka sai layin, kai ne ka saka number ka, har yatsanka da hotonka kai rijistan wannan layin. So in ka sa, insha Allah duk wani rintsi da aka shiga, za ka iya dawo da Gmail ɗinka akan kowace wayar da ka sake. So amma in ka kuskura ka saka number da ba kai kai rijistar layin ba, dan uwa, duk sanda layin ka ya salwanta, kaga ba dama ka sake yin welcome back din layin da ba kai kai rijista ba. So kaga Gmail ɗinka ma it is mean ka yi losing ɗinsa ta wannan hanyar. So sai ka saka number da ka san cewa kai kai rijistar ta. So yanzu bari mu saka wannan number kamar haka. Bari mu saka wannan number. So kun ga na saka asalin number na da na yi rijista da ita. So abin da zaka yi anan, da ka sa phone number ka, zaka jawo ne ƙasa haka, zaka zo nan gurin da aka rubuta "Yes, I am in", sai ka danna. So da ka danna, shi ma zai ɗaya maka searching kamar haka. Zai ce zai tura maka code akan wannan number. So already kun ga code ɗin dama automatic suna tura shi yana shiga da kansa ne. So da ka tura, insha Allah zaka kalli ya nuna maka guri kamar haka: "You have already an account. It is look like already have a Google account with this phone number." So idan ka taba buɗe Gmail da wannan phone number, za su maka dan wannan bayanan. Kun gane? Za su maka dan wannan bayanan. Idan har ko da misali ka taɓa buɗe Gmail sai ka manta, sai ka zo kake buɗe sabo, to da ka zo wannan gurin za su maka bayanai, ai kana da wani Gmail, gashi nan za ku ga sun saka min Gmail ɗin nawa da na buɗe da wannan phone number. So already idan har wani kake so ka buɗe bayan wancan ɗin, so zaka danna gurin da aka saka ɗan continue ɗin nan. So idan kuma a'a, tunda ka tuno, tunda yanzu sun nuna maka kana da tsofan account, bari ka dawo da wancan account ɗin ka amfani da shi, sai ka danna kansa kawai. So yanzu kun gani creating nake na sabo, zan danna gurin da aka rubuta continue ɗin nan. So da na continue, za ku ga sun sake nuna mun number nan. So ga ku ga daga nan kuma ga nan address ɗin wannan Gmail ɗin, gashi nan ya fito, za ku kalli gashi nan. Na farko dai sama dai sunan da na sa musu, wannan shine asalin currently sunana. So sannan kuma gashi nan daga ƙasa za ku kalli ga nan address na Gmail ɗin wanda na je na rubuta musu, har in ba ku manta ba na saka ƙarshen number waya na, sannan na saka @gmail.com, gashi nan shi ma ya fito. So za su ce mun, so idan dai wannan shine daidai na abu nan daidai, ga kuma abin da ake cewa recovery number, wato number da za ta dawo da Gmail din ko da ya bata. So wannan ita ne wanda number da na samu su, za ku kalle ta. So yanzu anan za ka danna abin da ake cewa next ne kawai, sai ka wuce. So yayin da ka wuce shi, zai nuna maka wannan ɗan bayanan, sai ka jawo ƙasa kawai, sai ka jawo, ka jawo, sai ka zo nan gurin "I agree" ɗin nan, sai ka danna shi, shi ma sai ka wuce. So da ka danna dai gashi, zaka dan saurare shi, zai maka wannan searching ɗin. So already kun ga ya dawo da ni fuskan waya na. So already na gama creating na Gmail account ɗina. Dan uwa, wannan shine cikakkiyar hanyar da ake bi a creating na Gmail account. So yanzu za mu je mu ga Gmail ɗin akan abin da ake cewa Gmail app namu. So na san dai wannan application ɗin kusan kowace Android tana tafiya da shi, kama daga Lenovo, kai kowace irin product insha Allah wanda ka bincika cikin ta, Za ka samu wannan application na Gmail din, saboda shi baya ma goguwa akan waya, tunda duk wata waya da shi take zuwa. So inda za ka ga Gmail ɗinka, za ka zo ka taɓa kansa ne. In ka shiga cikinsa, zai buɗe maka guri kamar haka. So za ka taɓa ɗan alama, ko da yake ma idan dai har sabo ka buɗe, just yana kawo ka nan gurin, to wannan Gmail ɗin ya kawo ka ciki. So amma sakamakon ina da Gmail daban-daban akan wannan wayar, kun kalli yanzu ya kawo ni kan wani tsohon Gmail ɗina. So amma zan danna wannan gurin dan nuna muku wannan sabon Gmail ɗin da na buɗe, shi ma ya shiga layin Gmail ɗina. So za ku kalli insha Allah da ƙasan nan, za ku kalli gashi nan sunansa, za ku kalli ganan sunan Gmail ɗin already yanzu gashi nan sunansa. So kun ga gashi nan shi ma ya shiga cikin jerin wa'annan Gmail ɗin nawa. So dan uwa, za ku ga na ɗan yi hiding ɗin wa'annan Gmail ɗin nawa sauran. So wannan duka Gmail abunan sirri ne na yadda ake ɓoye Gmail, saboda shi kansa Gmail ɗin ba ko ina ake saka adireshin sa ba saboda gudun hacking, duk da cewa dai akwai matuƙar security a wannan password ɗin da ka sa. So amma so muna saboda wani Gmail ɗin namu zaka samu ba mu cika saka masa security mai tsauri ba. So wannan shine dai hanyar. Za ku ga Gmail ɗin ya riga ya hau kan waya na. So yanzu da na taɓa kansa, za ku kalli zai koma shine Gmail ɗin da wayan take amfani da shi. So za ku ga da ka buɗe nan gurin, zai nuna maka akan Gmail ɗinka, zai nuna maka wannan ɗan message ɗin ne. Za shi nan za ku ga ya rubuta maka "Finish setup, setting of your new Google account." So already yanzu kun ga na gama buɗewa, gashi nan suna mun "Welcome to Google. Your new account come with access to Google product, apps and services. Here are a few tips to get you start." So duk dai wannan ɗan bayanai ne. Za ka iya danna nan gurin, sai kai "Keep me update" nan. So da ka danna shi kenan, ka yi sign up na wannan Gmail ɗin naka. So dama wannan kan confirm ne, dole sai ka zo ka dan danna musu wannan guri. So already yanzu Gmail ɗina ya gama creating. So yanzu duk wata exchanger da zan buɗe ta harkar cryptocurrency, so insha Allah zan iya amfani da wannan Gmail ɗin buɗe da shi. Sannan ko da waya na ta faɗi, insha Allah zan iya dawowa da shi, tunda cewa na san password ɗin da na sa. Kar ku manta, ko da ka manta password ɗinka, in dai wannan number wayan naka da ka buɗe tana nan, insha Allah za ka iya dawo da Gmail ɗinka ko da ka manta password ɗinka. So sannan ko da WhatsApp naka ya yi maka wannan matsalar da na gaya muku na banning, so insha Allah wannan address na Gmail ɗin naka shi zaka tura musu dan ka samu ka warware wannan. A yan uwa, ku biyo mu wannan channel din, insha Allah za ku dinga samun bidiyoyi wanda za su karar da ku ilimi na knowledge na technology na duniya a yanzu, wanda wannan ilimi kusan yanzu shine gama garin ilimi da kowa yake buƙatar ya sani. So dan uwa, ko da akwai abubuwan da muka yi bayani a cikin nan kana da su, ka san su, so insha Allah akwai bidiyoyi daban-daban wanda ba mu yi muku bayani a cikin wannan bidiyon ba, insha Allah za mu kawo muku su ta hanyar wannan channel din. Kar ka manta, idan baka mana subscribing ba, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da mu ɗora sabon bidiyo YouTube za su sanar da ku. Mun gode.